Assalamu alaikum. Kowa na san ya riga ya san wannan bawan Allah da nake kai hoton shi, wato Ali Nuhu. Bari in gaya muku wani abin mamaki game da shi wanda ba ku sani ba, ko kuma in ce wanda hankalinku bai kai kanshi ba. Tabbas za ku sha mamaki. Sannan kuma ina so kafin ku ce wani abu ku kalli bidiyon nan har ƙarshe, kuma sannan ku fahimci menene nake nufi. Kowa ya san bawan Allah nan yana da followers da yawa. A Facebook yana da miliyan 3.5. A Instagram yana da miliyan 3, haka ma a TikTok da ragowar kafofin sada zumunta yana da miliyoyin masu bibiyan shi. Amma me? Babu amfani. Me yasa na ce babu amfani? Saboda bai cika ƙaruwa da su ba. Kafin ku ce wani abu, na san wasu za su iya cewa ai ana biyan shi saboda YouTube ɗin shi, ana biyan shi saboda Facebook, ana biyan shi saboda other platforms ɗin nan. To yanzu ku aje batun biyan shi da ake yi. Da za a ce yanzu Ali Nuhu cikin miliyoyin masu bibiyan shi zai siyar wa mutum 1,000 wani abu, abin da zai ci ribar ₦100,000 a duk wata, a ce mutum 1,000 kacal zai siyarwa, to da zai samu naira nawa? Miliyan 100 duk wata. Naira nawa? Miliyan 100. Ku gaya min, wani monetization ne zai bashi miliyan 100 duk wata? Ai bai kai wannan matakin ba, content ɗin shi bai kai wannan matakin ba. Amma me? Yadda yake da wannan followers ɗin, yake da influence, kawai zai nemo wani abu ne wanda zai siyar ya ci ribar ₦100,000 akan kowane siyarwa guda ɗaya. Sai duk wata ya ce zai siyar wa mutum 1,000. Wannan mutum 1,000 Ali Nuhu cikin sauƙi zai same su. Nawa zai ci riba duk wata? ₦100,000. Idan kuka lissafa naira nawa? Miliyan 100. Idan kuka lissafa naira nawa? Miliyan 100,000 so 1,000. Amma menene ra'ayinku? Ya kuke ganin wannan bayanin nawa? Shin Ali Nuhu zai ɗau wannan shawara ya fara? Ba ma shi kaɗai ba, ragowan mutane, malamai, celebrities da sauransu, shin za su iya ɗaukar wannan shawara? Mu haɗu a comment section.